Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna cikin watan Almuharram, musamman na wannan shekara ta 1443 hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina. Kamar yadda muka sani, watan Almuharram wata ne daga cikin watanni na Allah subhanahu wata'ala masu alfarma da falala, kamar yadda ya zo a cikin Qur'ani: inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa samawati wal arda minha arba'atun hurum. Waɗannan watanni guda huɗu masu alfarma ne, kamar yadda yake cikin suratul Tauba aya ta 36. Hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu da cewa a watan Almuharram ana kwadaitar da mu da yawan yin azumi. Azumi ne mai garaɓasa da falala da lada a wurin Allah ta'ala, don haka ana so mu yawaita yin sa. Hadithin na cewa afdalu siyam ba'da Ramadan shaharullahi Almuharram. Hadithi da Muslim, hadithi na 1163, cewa mafi falalan azumi bayan Ramadana shine azumin watan Allah na Almuharram. Don haka sai mu yawaita yin azumi a cikin wannan kwanaki masu albarka. Mafi falalan azumi a cikin Almuharram kuma shine azumin Ashura, wato 10 ga watan Almuharram. Wannan azumi ya tabbata a sunna cewa yukaffiru sanal madiya, yana kankara zunuban shekara guda, kamar yadda hadisi ya zo a cikin littafin irin Ibn Majah rahmatullahi alai, hadisi na 1738. Baya ga wannan, ana so mu haɗa Ashura da Tasu'a. Ashura ranan ne Allah ta'ala ya halakar da Fir'auna, ya tserar da Musa alaihi salam. So ana so mu haɗa da azumin 9 ga wata, shine Tasu'a. Wannan kuma shine don saba wa Yahudu, la in baqitu ila qabilin la asumanna tasi'a, kamar yadda hadisi ya zo a cikin Sahih Muslim, hadisi na 1134. So da haka yan uwa, mu dage mu yi azumi a waɗannan kwanaki, mu yi addu'a a cikin su. Azumi yana nisantar da mu daga azaba, yana nisantar da mu daga wuta, yana nisantar da mu daga dukkan sharri na shedan. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya, ya amsa mana ibadunmu da addu'o'inmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.